المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗan a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Itqanul Qur'an da ke unguwar Kwanar Jaba a cikin garin Kano. A wannan yammaci na ranar Juma'a 18 ga watan Al-Muharram, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1448, wanda ya daidai da 3 ga watan 7 shekara ta 2026 miladiyya. Mun haɗa munasaba ta karatun littafin Kitabut Tauhid. Mun haɗu a karatun munasaba ta karatun littafin Kitabut Tauhid, littafin da Muhammad ibn Abdul Wahhab, Allah ji kansa da rahama, ya rubuta. A karatunmu na gaba mun buɗe babin da yake magana babu du'a'i ila shahadati Allah ilaha illallah, an mun karanta ayar qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira. Yau za mu tashi farkon hadis na Abdullahi dan Abbas, wanda hadisi ne da Imam Bukhari ya fitar da shi, hadisi mai lamba ta 1395, kamar yadda Muslim ya fitar da shi a hadisi mai lamba ta 19. Imam Tirmidhi ya fitar da hadisin hadisi mai lamba ta 625, kamar yadda Abu Dawud ya fitar da wannan hadisin a cikin Sunan Abi Dawud, hadisi mai lamba 1584. Haka hadisin ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذا إلى اليمن قال له: إنك تأتي قوما من أهل الكتاب، فليكن أول ما تدعوهم إليه شهادة أن لا إله إلا الله. وفي رواية: فليكن أول ما تدعوهم إلى أن يوحدوا الله، فإنهم أطاعوك لذلك فأعلمهم أن الله افترض عليهم خمس صلوات في كل يوم وليلة، فإنهم أطاعوك لذلك فأعلمهم أن الله افترض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم فترد على فقرائهم، فإنهم أطاعوك لذلك فإياك وكرائم أموالهم، واتقي دعوة المظلوم فإنه ليس بينها وبين الله حجاب. Mun kalli wannan hadisin nan Abbas, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Abdullahi dan Abbas ke ba mu labari cewa lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika Mu'ad ibn Jabal zuwa garin Yaman. Da ya aika shi zuwa garin Yaman, qala lahu, sai ya ce masa: innaka ta'ti qauman min ahli alkitab. Wannan aikin da nama zaka je ne zuwa ga wasu mutane daga cikin ahlul kitab, amma in ka same su ba zagi su zaka yi ba, ba faɗa zaka yi da su ba, a'a, falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah. Ya kasance farkon abin da zaka fara kiran su kai musu da'awa akan sa shine su shaida babu abin bautata bisa cancanta sai Allah. A wata riwayar, kiran da zaka yi musu ila an yuwahhidullah, su kadaita Allah. Kaga da duk ma'anar mana dukkan mai da'awa farkon abin da zai fara ginawa shine tauhidi. Ka fara gina mutane zuwa ga tauhidi. In tauhidi ya tabbata, to wannan aljanna ta tabbata gaba. Amma duk ibada ka in ba tauhidi kana shirka, wannan ibada ba za ta amfana da kai. To farkon abin da ya kira shine zuwa ga kaɗai ta Allah, shi kaɗai da bauta. Wannan shine farkon da'awar. Fa inhum ata'uka lidhalik, in sun yi imani da wannan, ma'ana sun yi ma da'a akan haka, sun yi imani da hakan, to fa a'limhum, sai ka sanar da su a mataki na biyu, anna Allah aftarada alaihim khamsa salawat fi kulli yawmin wa layla. Sai ka sanar da su Allah ya wajabta musu, ya farlanta musu sallah biyar tsawon dare da yini, 24 hours. Sallar da take wajibi ita ce guda biyar: asuba, azhar, la'asar, magriba, isha. Wannan su ne wajibi. Duk wata sallah wacce ba wannan ba to nafila ce. Da mun gane?
Sai ce fa inhum ata'uka lidhalik, in sun imani da sallar, sun ma da'a akanta, sun yadda za su aikata, to abu na uku, fa a'limhum, sai ka sanar da su anna Allah aftarada alaihim sadaqatan tu'khadhu min agniyaihim wa turaddu ala fuqara'ihim. Sai ka ce to Allah ya wajabta musu, ya farlanta musu wata sadaka ta musamman. Yaya take? Ana karɓar wannan sadakan ne daga mawadata, ana bawa talakawa. Su masu kuɗin an karɓa za ta zama tsarki a gare su, tsarki ga dukiyarsu. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. To su kuma talaka idan an ba su ba za su samu wadata. To shine da ake karɓa daga wajen mawadata sai a mayar da ita zuwa gaba talakawa. Su ne Allah ya ce innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabil. Fa innahum ata'uka lidhalik, in sun yi ma da'a akan wannan, sun yi imani da haka, kaga tauhidi, sallah, zakka. To daga nan fa iyyaka wa kara'ima amwalihim, to na hane ka da karɓar manya-manya ko zaɓaɓɓu. Dan kara'im jam'i ne na karima. Karima kuma shine khiyarul mali wa nafa'isi, zaɓaɓɓiyar dukiya mai tsada ita ce karima. Don ka je karɓa ba irin wannan za ka karɓa, tsaka-tsaki ake karɓa. Ita ba mara tsada ba, ita kuma mai tsada ba, bai da zalika sabila ita za ka karɓa. To shi sai ce na hane ka da taɓa dabbobinsu masu ƙima, masu tsada, dukiyoyinsu. Sai ce wattaqi da'watal mazlum, ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta. Fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijab, addu'ar wanda aka zalunta babu hijabi tsakaninta da Allah. Shi sa Allah ce ka ji tsoron addu'ar wanda zaka zalunta ya ce ma Allah ya isa. Dole sai Allah ya nuna ma ya isa. Addinin musulunci ba gina shi akan zalunci. Shi sa aka ce ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta. Yanzu talakawa a Najeriya, musamman yan arewa, ana zaluntar su, amma su tsaya su addu'a ma ko da Allah ya isa ne sun kasa yi. Ko ya Allah ya isa ne ka tsaya tsakar dare kai Allah ya isa cikin tarbiwa ne alisa ba kai ba adadi. Ko kai addu'a, Allah duk wanda ya zalunce mu Allah ka rama mana, Allah duk wanda yake zaluntar mu Allah ka raba, Allah ka mana maganin sa, shikenan. Da Hausa da Yarbanci da Turanci, duk da yaran da zaka iya, ba matsala. Kuma kai ma ka ringa jin tsoron addu'ar wanda aka zalunta. Wannan ko da matarka ce, ko da ƴaƴanka ne, in dai suka yi addu'a, wani ya zalunce suka yi addu'a mummuna, to za ta kama wanda ya musu, za ta kama. Shi sa Allah baya son zalunci. Shi sa Allah ya tsarkake kansa daga zalunci. Inna Allah la yadhlimu mithqala dharra. Allah daidai da ƙwayar zarra baya zalunci. Yasa ya ce wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu. To Allah ya ce idan kyakkyawa kai sai Allah ya ninninka kuma baka lada mai girma. Allah bai zalunci. Inni haramtu dhulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman. Ni na haramta kai na zalunci, kuma na sanya shi ya zama wato na haramta zalunci a tsakaninku, kada ku yi zalunci. To da haka wanda ya addu'a ta zalunci, an zalunce shi ya addu'a, to ba ta da hijabi tsakaninta da Ubangiji. Wata ruwayar ma Allah zai ce la ansurannaka walau ba'da hin, sai na taimake ka na rama ma ko ba yanzu ba. To da haka kaga azzalimi yana zalunci kuma wani abu bai same shi ba, istidraji Allah ya masa. Domin ya inganta cikin Musnad na Imam Ahmad, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wato idan kaga bawa yana saba ma Allah kuma yana ƙara samun dama, yana saba ma Allah yana ƙara samun dama, wannan istidraji ne Allah yake masa. Sai karanta faɗin Allah ta'ala, falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay hatta idha farihu bima utu akhadnahum baktatan fa idha hum mublisun faquti'a dabiru alqawmi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Yayin da suka yi watsi da abin da Allah ya ce sai aiki da shi, suka ringa zalunci, sai muka buɗe musu ƙofar komai da komai, ga lafiya, ga kuɗi, ga dama.
Fatahna alaihim abwaaba kulli shay hatta idha farihu bima utu, har sai da suka rinka alfahari da abin da aka ba su na lafiya, na kuɗi, na jin daɗi. Allah ya ce akhaznahum baghtatan, sai muka damƙe su kwatsam. Fa idha hum mublisun, sai ga su sun yi cirko cirko a cikin wannan kamun da muka yi musu. Fa quti adabirul qaumil ladina zalamu, aka tumbuke ƙarshen waɗanda suka yi zalunci, walhamdulillahi rabbil alamin. To da haka shugabannin Najeriya da wasu daga cikin su da suke ganin za su yi abin da suka ga dama kuma sun ci bilis. To idan ba abin da za ku yi musu, ku yi musu mummuna addu'a. Duk wanda ya zalunce mu, Allah ka rama mana. Duk wanda da sa hannunsa ake kashe mutane a Katsina da Zamfara da Sokoto da iyali, ya Ubangiji Allah ka isa, Allah kai mana maganinsa. Da haka dole mu ringa addu'a cikin dare da rana. Muna gane? Dole mu ringa addu'a, amma matsalar talaka yanzu ma yin addu'a. A tashi ƙarfe 3, ƙarfe 4, a ɗaga hannu a roƙi Allah, a roƙi Allah a sujuda, halin da muke ciki Allah ya yi mana. A ce za a kashe mutum 20, gobe a kashe 30, jibi a kashe 40. Kai ka ɗauka ƙasar kamar ba hukuma. Da aka tsaron iya ofisoshinsu ne da gidajensu da kuma yawansu akan titi. Kuma wani sa'in mutane su dinga zargin jami'an tsaro. A wani lokacin jami'an tsaro ba su da laifi. Kaddara kana ɗan sanda, kana police, wani garanti kake da shi yau idan an kashe ka, gidan da kake zaune a ciki na gwamnati za a bar iyalanka su shekara ɗaya a ciki? Shekara ɗaya kawai. Haƙƙinka da ya kamata a ba iyalanka su gina rayuwarsu da shi, kana da tabbacin cewa za a baka? In so ake su aiki, albashin da ake ba su shi ya kamata a ba su? Ka je ka samu Saudiya, ka tambaya ka ce wannan ɗan sandan nan masu sa 9 11 11 nawa ake ba su? Me ba su da shi na rayuwa? In sun mutu ya ba za a kula da su ba? Kunan kuna zaune wani a ofis kawai sai je ya sace kuɗin jama'a. Yanzu nake gani a wata jarida ta social media, wani ko Adem ne, Matthew Ademiyi, wani dai something like that, ya buɗe wata ma'aikata ta musamman ta federal government, wani abu menene, Presidential Foreign menene Promotion Council. Yawa, Presidential Foreign Investment Promotion Council. Wannan ma'aikata ce ta boge ya buɗe ta. Ma'aikata an mata bajet na biliyan 1 da miliyan 300, tana da ma'aikata wajen 300. Ta boge ce ba. Yana gayyato mutane daga waje, foreign investors suna shigowa. Ya faɗo wani daga cikin shugabannin gwamnati ya ce shi ne a gaba, shi kuma ya musa. Wai federal government san da wannan gwamnatin ba. Na rantse da Allah, da ɗan arewa ne ya suke yi wannan, da yanzu ana yawo da shi a media cewa ya ci amana, ana kai shi daga kotu zuwa kotu, a ci mutuncin sa, a nuna ba mutumin banza ba, a nuna cewa shi mutumin banza ne. Ga misali ne irin na El Rufa'i. El Rufa'i muna kallo, a faɗi laifinsa, bailable offense ne ko ba bailable offense ba ne? Me yasa ba a ba da belinsa ba? Me yasa aka sa condition na belin ya zama irin yana da akwai strictness a cikin shi, a tare da shi? Me yasa? Saboda ɗan arewa ne, saboda bai tare da gwamnati. Kuma 'yan arewa suna kallo sun ƙi su goyi bayansa. To kamar yadda ake wa ɗan Rufa'i wannan abun, duk wanda ya suke buɗe baki ya magana sai an masa wannan. Na kuma ba ku tsira ba, ba ku tsira ba. In laifi yayi, ba wanda suke da irin laifinsa a kudu. In kuɗin gwamnati ya taɓa, ba irin wanda suka taɓa kuɗin gwamnati a kudu irin nasa ko wanda ya fi nasa. Wata rana fa ina duba jarida na ga waɗansu mutane guda uku, duk da biyu daga cikin 'yan arewa ne, ana tuhumar su da tiriliyan, ka ji kamar hauka ba, tiriliyan 210. Mutum uku kawai ana tuhumar su. To wannan yana da alaƙa da rashin sanin kanmu. Kana kallo za a zalunci ɗan uwanka, amma ba za ka iya komai a kai saboda tsoro, saboda kwaɗayi. Allah shi da mu. Me munasabar wannan hadisi da wannan babi? Munasabar shine ai unwanin, wato adireshin babi, abin da aka ce babu du'a'i Ila shahadati an la ilaha illallah, babin da zai magana akan kira zuwa ga kalmar shahada. To shi kuma a hadisin Abdullahi dan Abbas da aka aiki Mu'adh, ai an faɗa cewa anna awwala ma yud'a ilayhi shahadatu an la ilaha illallah. Farkon abin da zai kira su zuwa gare shi ne shaida ba abin bautata bisa cancanta sai wa? Sai Allah. Sannan abu na biyu, wa fihi irsalu du'ati lidhalika. A cikin hadisin ai akwai maganar aika wani ya je ya da'awa zuwa ga la ilaha illallah. To wannan shine munasaba, shine alakar wannan babin da wannan hadisi. To wannan hadisin ya koyar da mu abubuwa har guda 12. Na farko, mashru'iyyatu irsali du'ati ila Allah. Shari'a ta shar'anta, ya wato ta shar'anta aika masu kira zuwa ga hanyar Allah gari gari. Wannan abu ne mai kyau da ya kamata masu kuɗin su shigo ciki. Kira zuwa ga hanyar Allah da shigo da mutane musulunci. In ba manta ba, a shekarar 2024 ina jagoranta wani kwamiti na iyalin Sule Galadima, Alhaji Sule Galadima Garo. A wannan shekarar ina jin maguzan da suka musulunta ta hanyar wannan kwamitin sun kai 230 da wani abu. Wannan maguza ne wanda ba musulmi ne suka shigo, kuma ko da yawansu an yi musu hidima, waɗansu an ba su kayan ɗaki, waɗansu an yi musu kaza, waɗansu an kaza. Kai da muka ga sun yawa a area, sai da muka gina masallatai guda biyu wanda za a ringa sallah a cikinsu. To wannan aiki ne mai kyau, masu kuɗi ya kamata su shiga ciki. Kiristoci suna shiga suna ta ɗebe mana mutane, suna ɗebe maguzan nan suna mai da su kiristoci. Amma mu masu kuɗin mu sai dai su dankare kuɗi a banki ko a waje, su babu da'awa a tare da su. Abu na biyu, anna shahadata an la ilaha illallah awwal wajibin wa hiya awwalu ma yud'a ilayhi an-nas. Shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai Allah shine farkon wajibi, kuma shine farkon abin da ya wajaba a kira mutane zuwa gare shi. Abu na uku, anna ma'ana shahadati an la ilaha illallah, ma'anar kalmar la ilaha, shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai Allah, shine tauhidullahi bil ibada, ta Allah da ibada, wa tarki ibadati ma siwa, da kuma barin bautar duk wanda ba Allah. Domin kalmar la ilaha illallah rukuni biyu ne, rukunin nafiyu da kuma rukunin ithbatu. In ka ce la ilaha, ka ce ba wani abin bauta. Da iya nan gurin baka shiga musulunci ba, sai ka ce illallah, sai Allah. Ka ce ba wanda za a bautata sai wa? Sai Allah. Abu na huɗu, annahu la yuhkamu bi islamil kafir illa bin nutqi bi shahadatayn. Ba a hukunta musulunci mutum a ce wannan musulmi ne sai ya furta kalmomin shahada guda biyu: ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Abu na biyar, annal insana qad yakunu qari'an aliman wa huwa la ya'rifu ma'ana la ilaha illallah, aw ya'rifuhu wa la ya'malu bihi ka hali ahli alkitab. Zaka yi samun dan adam kila zai karanta ma kalmar la ilaha illallah, kila ma ya santa, ko kuma wato ya iya karatun, ya iya, yana da ilimi, amma bai san ma'anar la ilaha illallah ba, ko kuma ya san ma'anar kalmar la ilaha illallah amma baya aiki da ita kamar yadda ahlul kitabi suke. Abu na shida, anna mukhatabatal alimi laysat ka mukhatabatil jahil, innaka la innaka ta'ti qauman min ahlil kitab. Yadda zaka mutum mai ilimi magana ba haka zaka yi jahili. Mu'az saboda yana da ilimi, manzo Allah sai ya ce innaka ta'ti qauman min ahlil kitab, zaka zo da su gurin mutane da aka ba su littafi, to ka san ta yadda zaka yi magana da su don suna da ilimi, ba jahilai ba. Ka san wani sa'in tattauna da mai ilimi ta fi sauƙi akan tattauna da jahili. Shi jahili sai ka gama hujja, ka kawo hujja, ke ce ban yadda ba, ke zaka da shi? Kawai yadda ne bai ba, ya zaka da shi? Haka jahili yake, ka gama jan aya, ka gama jan hadisi, ka gama buga misali, ya ce ka gama, ya ce to ban yadda ba. Kaga daga nan ya gama da kai. Duk wani sai da hakure dalilin ka ya ce bai yadda ba. Amma in mai ilimi ne zai ce ma bai yadda ba saboda dalili kaza, sai ka ce ai dalili kaza mai rauni ne, ko ba a hujja da shi, ga dalili, ga dalili, sai ya saurin fahimta. Shi yasa wani ya ce wa fil jahli qabla al maut mautun li ahlihi wa ajsamuhum qabla al quburi qubur. Wai shi jahili tun kafin ya mutu ma matacce ne, gangar jikinsa tun kafin a sa ta a cikin kabari kawai a cikin kabari take, saboda sai ma wauta. Muna gana?
Abu na bakwai, at-tanbihu ala annahu la yanbaghi lil insani khususan ad-da'iya an yakuna at-tanbihu ala annahu yanbaghi lil insani khususan ad-da'iya an yakuna ala basiratin min dini. A cikin wannan babin hadisin akwai tunatarwa akan cewa dukkan mai kiran mutane zuwa ga Allah to ya zama yana da sani game da addininsa. Li yatakhallasa min shubuhatil mushabbihin wa dhalika bi talabil ilm. Dan duk wani wanda zai kawo shubha ka kuɓuta daga shubharsa, to ta yaya zaka samu wannan? Shine ta hanyar neman ilimi. Isa ana kama shubha sai ka hada ta da ilimi sai ka rushe ta. Abu na takwas, anna salata a'zamul wajibati ba'da shahadatayn. Bayan kalmar shahada mafi girman ibada ita ce mai sallah. Na tara, anna zakata aujabul arkani ba'da sala. Ita kuma zakka bayan sallah sai ita. Shi yasa Allah yake hada su, aqimu salata wa atu zakka fa in tabu wa qamu salata wa atu zakka. Abu na 10, bayanu masrafi min masarifi zakka. An yi bayanin inda ake bayar da zakka, wa humul fuqara, su ne talakawa, wa jawazul iktisari alai, kuma babu laifin an ware talaka kawai an ba su, mabukata ga zakka sai a raba a ba su. Abu na 11, annahu la yajuzu akhdhu zakati min jayyidil mali illa bi rida sahibihi. In za a dukiya, in za a bayar da suka, ba za ka je ka ɗauko wacce tafi kyau ba, sai dai in mai ita ne yayin da ayaka, amma ba haka ba sai dai ka ɗauki tsaka tsaki. Abu na 12, at-tahdhiru min adh-dhulm. Hadisin ya tsoratar da mu game da zalunci. Wa anna da'watal mazlumi, kuma lalle addu'ar wanda aka zalunta mustajabatun walau kana asiyan, abakar bace ko da shi wanda aka zalunta din yana saba wa Allah. Mutum ne yana zina, halinsa ne, amma yana da dukiya ta halali, sai ka je ka zalunce shi akai, in yama Allah isa sai ta bi ka, in yama addu'a sai Allah ya kama ka akan wannan zaluncin da kai masa. To haka mu guji zalunci, kar mu yadda mu gina rayuwar mu akan zalunci. Zalunci in ya shigo rusa komai yake, komai. Mafi girman zalunci kuma shine shirka da kuma zalunci a tsakanin bayi. Amma zalunci ya zama ruwan dare, mai mulki yayi, talaka yayi, mai kuɗi yayi, wanda bai da kokobo ma yayi, ai ta zalunta al'umma. Da yawa mutanen da ke sa samun kuɗi sama da abin da yake na albashinsu, wallahi zalunci zalunci ne. Ko mafi girman zalunci, yadda arewan nan ake kashe mutane, ake mata fyaɗe, ake hana mutane noma, ake ƙwace mutane kuɗi, wannan ba shine ainihin zalunci ba? Kuma shugabanni suna gani su ki magana, kuma irin wannan shugabannin ka fito kana tallata su, wannan ba ƙaramin zalunci ba ne. Domin kai kanka san kana tallata su ne dan abin da za a baka, ba dan wani abu da suka yi na alkhairi ba. Domin da yawa ma waɗanda suke moruwa da waɗannan shugabannin za su ce ma mun san ba a kan daidai ake tafiya ba, amma dai ya za mu tun da muna ciki, ya za mu tun da muna ciki. Kullum ina faɗa, mu fa ba wai so muke a canja mutum da mutum ba. Misali a ce wato Abiola yana kan mulki, misali mu ce so muke a canja shi da Ibrahim, ba haka muke so ba. A'a, tsarin muke so a canja. Mu ɗauko insecurity. Insecurity nan fa tun zamanin Goodluck Ebele Jonathan ake yi. Aka ce bai iya ba, aka sako Muhammadu Buhari. Insecurity ya tafi? Bai tafi ba. Idan an daina Boko Haram a wancan lokacin, ba an zo ana kidnapping da banditry ba? Buhari ya zo ya shekara 8 muna complain akan insecurity, ya tafi, na yanzu ya hau. Insecurity bai ci gaba ba? Ya ci gaba. To da haka ba wai mutum muke so a canja da mutum ba, a'a, abin da muke so shine ana insecurity a daina, ana yunwa a daina, fetur ya yi tsada ya sauko, talaka suna wahala su koma walwala. Wannan ko Christopher ne zai zo yi wannan, za mu goya mai baya. Amma a ce ga insecurity, ga yunwa, ga fatara, wannan kowaye a ciki, ko Umar ne yake jagorancin wannan gwamnatin, sai mun canja ta inda muna da hali, sai mun canja tsarin. Ba wai shi mutumin da yake akai ba, tsarin muke so a canja. Kowaye zai yi ya kalli matsalolinmu mu 'yan arewa ya mana maganin su.
Ba wani abu ne na gaba da kiyayya ba, amma kuma ba yadda za a yi abubuwa suna tafiya ba daidai ba mu yadda. Yanzu an ce ana cire subsidy, talaka zai fara jin daɗi. Dan Allah ya ji? Bai ji ba. Kuma dole a sanar da shugabanni cewa da kuka ce in an cire subsidy talaka zai ji daɗi, talaka fa wahala ya faɗa, ku duba wannan policy ku gyara shi. Sannan masu zuwa suna gaya ma ya shugaban ƙasa cewa an samu zaman lafiya a arewa, to wallahi ƙarya suke ne. Kullum arewacin wuta take, zubar da jini ake. Shugaban ƙasa ya kamata ya san wannan. Kuma wannan matsalar da kuke gani, da yawa daga cikin reps na arewa da senators na arewa da gwamnoninmu da manyan 'yan siyasanmu, wallahi waɗannan su ne macutanmu na farko, domin ba sa sanar da shugaban ƙasa halin da ake ciki. In kuma sun sanar da shi bai ɗau mataki ba, su ba sa ɗaukan matakin da ya dace, saboda abin yana karewa akan talakawa. Shi yasa ba wai shugaban ƙasa ba ne kaɗai abin damuwa. Reps ɗinmu da yawan su ya kamata mu canja su, senators ɗinmu da yawan su ya kamata mu canja su, wanda suke nagari kuma ba su. Gwamnoninmu da ba sa wakiltar mu, ba sa damuwa da damuwar mu, da yawan su ya kamata mu canja su. Wannan dole ne dan mu mu samu walwala da jin daɗi. Amma idan talaka suka yarda a ba su atamfa, a ba su ashana, a ba su taliya, su zaɓi wanda bai cancanta ba, to in suka faɗa cikin bala'i, kar su zargi kowa, su zargi kansu. Mu duba mutane na gari mu zaɓe su. Akwai mutane na gari da suka fito takara wanda kowa ya san nagari ne, alal aƙalli za su kwatanta. Yanzu Professor Isa Ali Pantami, ai an san cewa lokacin da ya zama minista ai ya kwatanta. Kuma dama mu abin da muke nema shine in barna 100 ce, mu samu wanda zai rage mana 20. Idan ya tafi mu kawo wani, shi ma ya rage mana 20. A haka a hankali a hankali sai mu dawo free. Amma za ga shi Professor Isa Ali Pantami ba abin da yake fuskanta sai gaba da ƙiyayya da adawa, ba dan ko ba, kawai saboda malamin addini ne. Don za ku mai adalci, ku tattara Qur'anin da ya haddace da hadisan da ku kalle shi da su, ku kalle shi da cewa kwamfuta ne, wato professor ne na computer science. Ai kuwa san wannan boko ce ne. Yanzu a Bauchi muna da irin su Shehu Buba. Shehu Buba yana daga cikin abin da zai burge ka da shi, mutum ne da ba shi da bambanci ma tsakanin musulmi da kiristoci. Za ga a cikin mutanensa musulmin na son su, kiristoci suna son sa. Me yasa? Saboda shi ya yarda ya musu adalci, yana gudanar da rayuwarsa akan adalci. Wanda ga irin wanda duk za ga ba a son su su yi. Me yasa ba a son su yi? Saboda sun haɗa kan jama'a. Kuma wanda in zaka jagoranci Najeriya, dole ba yadda za a yi, dole kiristoci ka kula da haƙƙinsu, domin constitutionally suna da haƙƙi, kuma ya kamata ka kula da wannan a dokar ƙasa. Shi sa waɗannan bayan Allah guda biyu, da Isa Ali Pantami da Shehu Buba, wallahi muna musu addu'ar Allah ya ba su nasara. In Allah ya ba su nasara, za ka sha mamakin abin da za ka sun yi wa al'ummarsu, za ka ci gaban da za su kawo a jihohinsu. Kuma ya kamata duk wani mutumin kirki ya shiga siyasa don kaucewa zalunci. Malamai su zauna su ta karantarwa, amma ɗalibai da suke sauraron ilimi, 'yan boko, ya kamata zai su shiga, wani ya zama shugaban jam'iyya, wani ya zama sakatare, wani ya zama PRO, wani ya zama ɗan takara. Da haka za a sa mutanen kirki su rufe gurbin. Shi sa za ga Malam Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, wanda suke da shekaru sun sha su ba mu labarin cewa shi ya ƙoƙari wajen mutanenmu da yawa su yawa 'yan sanda, su yawa a soja, su yawa a DSS, wanda a yanzu su ne suke taimakon addini a halin yanzu. Da ba su shiga ba, za su kawo gyara? Za su kawo gyara ba. Ita ma siyasar kan mu ce wata mutanen banza ce. A'a, a samu wasu ustazai su ma su shiga. Wata na ga Alamin ya fito takarar ciyaman na Nasarawa Local Government, amma kaka taɓa dukiyar mutane ba. Alamin, Allah shirya da mu. ولهما عن سهل بن سعد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يوم خيبر: لأعطين الراية غدا رجلا يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله، يفتح الله على يديه. فبات الناس يدوكون ليلتهم أيهم يعطاها، فلما أصبحوا غدوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم كلهم يرجو أن يعطاها، فقال: أين علي بن أبي طالب؟ فقيل: هو يشتكي عينيه. فأرسلوا إليه فأتي به فبصق في عينيه ودعا له فبرأ كأن لم يكن به وجع، فأعطاه الراية وقال: انفذ على رسلك حتى تنزل بساحتهم، ثم ادعوهم إلى الإسلام وأخبرهم بما يجب عليهم من حق الله تعالى فيه، فوالله لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun fitar da hadisi ta hanyar Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, Allah ya kara masa yadda. Yace lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a ranar yaƙin Khaibar sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah a ranar yaƙin Khaibar ya faɗa ya ce: la u'tiyanna rayata gadan rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Yace lallai gobe zan tabbatar da na damƙa wannan tutar ga wani mutum. Zala bai ce wani bai ce ga wani mutum, rajulan, ka kowa zai iya shiga ciki, amma sai ya ce shi wannan mutum yuhibbu Allah wa rasula, yana son Allah, yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, kuma Allah da manzansa ma suna son shi. La ilaha illallah. A ce manzon Allah bayar da shaida kai din kana son Allah, kana son manzon Allah. Ka san yanzu wani zamani muke ciki, akwai waɗansu ‘yan bakin ciki, su kawai so suke ce wani baya san Allah, baya san manzon Allah. Su ‘yan bakin ciki ne. Kuma abin da suke nufi fa, ba ka san shehunsu. Sun san kana san Allah, kana san manzon Allah, ka fi san Allah, ka fi san manzon Allah. Su abin da suka fika hayaniya da kuri, mu ne ahlullah, mu ne masoya manzon Allah. Amma ne ce wai wa kullun yadda'i waslan bi Laila wa Laila la taqirru lakum bidhaka. So dai zaka baka dinga cewa ai abu kaza na wani, abu kaza na wani, ko ba naka ba ne, saboda baka da gaske kake ba. Su sun san ba sa san Allah, ba sa san manzon Allah. Wanda suke so shehu suke so. Amma in ka zo kana faɗar illar da shehu ya kawo, to sai su ce sun san in sun ce baya son shehu ba wanda zai kalle ka. Su kuma so suke su ma sharri, su ci ma mutunci, sai su ce baya son manzon Allah. Amma a zuciya sun san kafi su san manzon Allah. Dan kai zaka yadda a ajiye ilimin kowa a tsaya a iya ilimin manzon Allah sallallahu da ya karantar, a bar shiriyar kowa a dawo shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka yadda. Amma su ba za su yadda ba, saboda sun gina addinin su akan maganar shehunai, sun gina addinin su akan maganar mafarki, sun gina addinin su akan maganar shaci faɗi. To da haka wani sharri za a ma yanzu a ji an tsane ka shine a ce ba ka san manzon Allah. Ba wannan ba ƙaramin sharri ba ne. Shi sa na ga wani malami a Maiduguri, ko Maiduguri dai ko wani guri, yana cewa duk wanda ya ce min ba na san manzon Allah, ya ce Allah ya isa. Haka ya ce. Saboda ai ba wani sharri da mutum zai ma sama da ya ce ma baka san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin san sa imani ne, kinsa kuma kafirci ne. To nan sayyidina Ali sai Allah ya ce yuhibbu Allah wa rasula, yana san Allah, yana san manzon Allah. Wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, kuma Allah na san sa ko manzon Allah na san shi. Yaftahu Allah ala yadai, Allah zai kawo buɗi da nasara a hannun wannan bawan Allah. Manan an je yaƙin za a yi nasara a hannunsa. Fabatan nas yadukhuna lailatahum, mutane kawai suka wayi cikin daren nan nasu gaba ɗaya suna ta kutsawa, mana kowa na faɗa abin da zai faɗa. Me suke faɗa? Ayyuhum yuta, wani ne wannan wanda za a ba kwa, wani ne kowa ne, wani ne kowa ne. To yayin da suka wayi gari, gadau ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kulluhum, sai suka yi sammako suka zo gurin manzo sallama. Saboda me? Kulluhum yarju an yu'taha, kowa daga cikin su yana son shi za a bawa. Tunda an ce yana son Allah, yana son manzo sallama, kuma Allah yana son sa, manzo sallama yana son sa, to kowa so yake ɗauki wannan kamben, kowa so yake ɗauka. Da haka manzo sallama yana zuwa ya same su, ya ce aina Ali ibn Abi Talib, ina Ali dan Abi Talib? Faqila, sai aka ce ai baya gurin, yashtaki ainai, idan sa ne yake ciwo, yana zaune a gida. Ka san ido yana ciwo ba sakewa. Fa arsalu ilaihi fa utiya bihi, sai suka aika a zo da shi. Sai aka zo da shi. Ana zuwa da shi, fa basaqa fi ainihi wa da'ala, sai manzo Allah ya mai tufi a idan nasa, sai mai addu'a.
Yana mai addu'a nan take, fa bara'a ka allam yakun bihi waja'u. Kawai nan take sai idan ya zama kamar ma bai taɓa yin ciwo ba. Sallallahu alaihi wasallam. In likitan ka ne zai ba da maganin wata ɗaya, a sa da safe, a sa da rana, a sa da daddare, sai an yi wata ɗaya ba ga sauƙi ba. Amma manzo Allah yana tofawa, yana yin addu'a, kawai idan ya dawo tarwayya ma fuda gani. Sallallahu alaihi wasallam. Fa atahu ar-rayata wa qala, manzo Allah sai bashi wannan tutar, sai ya ce unfuz ala rislik, ya ce ka tafi a sannu sannu, ka tafi a sannu sannu, babu gaggawa, hatta tanzila bi sahatihim, har sai ka sauka a farfajiyar garin su, har sai ka je cikin farfajiyar garin. Thumma du'uhum ila al-islam, sannan sai kira su zuwa ga musulunci. Kaga ya aika zuwa ga da'awa kuma ya kira zuwa ga da'awa. Wa akhbirhum bima yajibu alaihim min haqqi Allah ta'ala fihi, sannan kuma ka sanar da su abin da ya wajaba a gare su na haƙƙin Allah ta'ala a ciki. Sai ya ce fa wallahi, Allah ya ce na rantse da Allah, la an yahdi Allah bika rajulan wahida, lalle Allah ya shiryar da mutum ɗaya ƙwaya ɗaya ta hanyar ka, mutum ɗaya ya shirya ta hanyar ka, khairul laka min humrin na'am, ya fiye ma alkhairi a baka jajayen raƙuma. Sallallahu alaihi wasallam. Me munasabar wannan hadisi da wannan babi na babu du'a'i ila shahadati Allah ilaha illallah? Malamai suka ce munasaba anna fihi mashru'iyyat ad-da'wati ila al-islam alladhi huwa ma'na shahadati an la ilaha illallah. A ciki an yi magana kira zuwa ga musulunci ko? Shi kuma wannan kira ga musulunci ma'anarsa shine kira ga kalmar la ilaha illallah. Wa bayana fadli ad-da'wati ila dhalika, kuma a ciki akwai bayanin kira zuwa ga shi musulunci ne. Shine munasaba, tunda babu dama abin da ya ce kenan. To me za mu fa'idanta cikin wannan hadisi? Za mu fa'idantu da abubuwa guda 12. Na farko, fadilatun zahiratun li Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa shahadatun min ar-rasul sallallahu alaihi wasallam lahu bi muwalatihi lillahi wa li rasulihi wa imanihi zahiran wa batinan. Abu na farko, falalar Sayyidina Ali. Sayyidina Ali yana son Allah, yana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma yana son Sayyidina Ali, manzon Allah yana son Sayyidina Ali. Wannan ya ishe shi falala Sayyidina Ali. Ya ishe Sayyidina Ali falala. Amma in shi sai su ce ba ma son shi, mun fi son shi. Sayyidina Ali namu ne, saboda mai Sayyidina Ali yana son Allah, yana son manzon Allah. Allah yana son sa, manzon Allah yana son shi. San wanda Allah yake so ibada ne. San wanda manzon Allah yake so ibada ne. Duk wanda Allah yake so muna son shi. Duk wanda manzon Allah yake so shi ma muna son shi. Wanda Sayyidina Ali yana cikin wannan. Mun gane? Kuma wannan ya faru ne da shaidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa Allah na son shi, manzon Allah yana son shi. Abu na biyu, ithbatu anna Allah yuhibbu awliya'ahu mahabbatan taliqu bi jalalihi ka sa'iri sifatihi al-muqaddasa al-karima. Cewa wannan Allah yana soyayya kenan. Ma'ana yana son masoyansa. Allah yana son masoyansa. Duk mai son Allah, Allah yana son sa. Yanzu in kana son Allah da gaske, Allah yana son ka. In kana son gamuwa da Allah, Allah yana son gamuwa da kai. Man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'a. Duk wanda yake son Allah, Allah yana son shi. Ashe Allah yana yin su. Muna gane ha? So irin wanda ya dace da shi, ba irin na dan adam. Abu na uku, hirsu sahabati alal khairi wa tasabuquhum ila al a'mali salihah radiyallahu anhu. Wannan yana mana kwaɗayin sahabbai zuwa ga alkhairi da kuma rigirgin su wajen aiki na gari. Kowa ya ji wata falala, so yake a ce shi ne. To da haka zaga shi wajen hanyar Allah rige-rige ake, fastabiqul khairat. Wani baya jiran wani. Abu na huɗu, amrul imami ummalahu birrifqi wal lini min ghairi du'fin wal intiqad azimatin. Shugaba zai ringa umartas mabiyansa da sauƙaƙawa da tausasawa, amma ba tare da an yi rauni ko kuma wani abu da ya kamata an yi himmar yin an karya shi ba. Amma dai shi sauƙi ba abin da yake a cikin abu sai ya ƙawata shi, amma tsanani kuma lalata abu yake. Da ko da awa za ka yi sai ka duba ka gani. Yanzu kalli Fir'auna, duk da zafin kan Fir'auna, amma Allah ya ce faqula lahu qawlan layyinan La'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Muna gane ha? Shi yasa zaka tausaya waɗansu daga cikin malamai masu da'awa. Wani idan yana da wata fahimta, sai ya zo ya tsananta, ya ce kowa sai ya bi wannan fahimta. Wanda bai bi wannan fahimtar ko kuma ya zage shi, ya sa ya kafe shi a kyamara, ya fafaɗa mai magana. Wani malamin ya fi shi a shekaru, wani ya fi shi a ilimi, wani ya fi shi a gogewa, wani ya fi shi a sanin gaskiya, amma duk sai zubar da wannan ya nuna cewa shi ne kaɗan ya san gaskiya. Shi yasa sai ka samu da yawa daga cikin ɗalibai, ɗaliban ilimi, suna ganin ba wanda ya isa. Ba za su zo yin abu ba daidai ba ka ce ba daidai ba ne su yadda. A su ba wanda ya isa, kawai su ne sun kai makwara. To shi kuma in kana son girma, to girmama wanda ya cancanci ka girmama shi. Addinin Musulunci an gina shi akan abu biyu mu'amalarsa: girmamawa da tausayi. Laysa minna man lam yarham sagirana wa lam yuwaqqir kabirana. Baya daga cikin wanda baya tausasa wa ƙananan mu, baya tausaya musu. Baya daga cikin wanda baya girmama manya. Wai suka ce shi babba in ya hango wani abu, abin da ya hango a gaba, yaro ko ya hau katin dutse ba zai hango shi ba. Amma in yarinta ta ce ka ɗauka kai ne kawai akan daidai, kowa ba akan daidai yake ba. Ka kafirta kowa, ka zagi wanda kowa, ka ci mutuncin kowa, babu wanda ya isa. Kuma ba wai dan ba wanda ya isa ba ne, kawai suna ma ido aka yi a ƙyale ka. In soki a nuna ma an isan, za a iya nuna ma an isan da ko ba za ka sake yin magana ba, amma sai ka ringa ɗauka bunƙasa ka. To Allah yana son mutane da suke da tawadu, suke da kaskantar da kai. Ka girmama malaman da suke gaba da kai, ka girmama waɗanda suke gaba da kai a shekaru. Ka ɗauka ra'ayinka ba ra'ayi ba ne sai ya dace da daidai. Shi yasa za ka duk mai girman kai da jiji da kai ba zai shiga aljanna. Tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Gidan aljanna, duk wanda bai nufin barna, bai nufin girman kai da jiji da kai, shine zai shiga. Amma wanda yake nuna kowa bai isa ba, shine ya isa, to a nan kuma zai samu matsala. Kuma in kana irin wannan da'awar, da sauri zaka je ƙasa, da wuri zaka je ƙasa. Allah shirya da mu. Abu na shida, wujubu da'awati ila al-islam, la siyama qabla qital al-kuffar. Wajabcin wato kira zuwa ga musulunci, musamman ma kafin a yaƙi kafirai. Abu na bakwai, anna man imtana min qabuli da'wati min al-kuffar wajaba qitalu. Duk wanda ya ƙi karɓar gaskiya daga cikin kafirai, ya wajaba a yaƙe shi. Abu na takwas, anna da'wata takunu bitadrij, fayutlabu min al-kafir awwalan الدخول في الإسلام بالنطق بالشهادتين، ثم يؤمر بفرائض الإسلام بعد ذلك. Da'awa za a yi ta ne mataki mataki, a hankali a hankali, bitadrij. Ba kawai zaka zo ka kwakwaso mutane ka ce zaka ba su ilimi. In zaka fara shi, ka fara shi ta ƙasa. In za ka karanta da fiqhun Malikiya, fara daga littafin al-Akhdari, karanta littafin Ishmawi, karanta littafan da suke bayan sa, har ka je Risala, har ka je Askari, har ka je Muktasar. Yana yi a hankali a hankali sai a je abin nan. Amma yanzu za ga cewa da yawa daga cikin ɗalibai, don su nuna iliminsu, sai zai su gingimo katon littafi sai shi za su karanta. Wanda ya ce Bukhari zai karanta, wani ya ce Muslim zai karanta, wani Sunanin Nasa'i zai karanta, a daidai lokacin da al'umma tana buƙatar Arba'unan Nawawiyya, tana buƙatar littafin Riyadus Salihin, al'umma tana buƙatar Al-Lu'lu'u wal Marjan, al'umma tana buƙatar littafin Alari da Ishmawi da Izziya da Risala. Amma sai mutum ya ƙure, ya tafi Bukhari, ya tafi Muslim, ya tafi kaza, ya tafi kaza. A'a, shi ilimin so kake mutane su yi, ai kai ka riga ka yi. To waɗanda za su yi musu kaɗan kaɗan har su zo irin naka. Lala mun gane? Mun gaban abubuwa a hankali. Abu na tara, fadlu da'awati ila al-islam wa ma fiha min al-khair lil mad'u wad da'i. Fal mad'u qad yahtadi wad da'i yuthabu thawaban azima. Wallahu a'lam. Yake cewa falalar kira zuwa ga hanyar Allah da abin da ke ciki na alkhairi ga wanda ake kira da mai kira. Wanda ake kira zai iya shiriwa, shi kuma wanda yayi kiran ya zama yana da lada, shine alkhairi. Abu na 10, dalilun min adillati nubuwatir rasul sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi yana dalili daga cikin dalilai da suke nuna kan annabtar manzala sallama. Wa zalika bisharatihi bil fathi qabla wuqu'ihi Wa bara'atil alami biriqi, cewa abin da yake akwai dalilan suke lalle annabi annabi ne. Na ɗaya ya ce yaftahu Allahu ala yadayhi, ya ba da labarin buɗi tun kafin a samu buɗi. Wa zai faɗi wannan in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam? Sannan kuma tofin da ya sa an samu sauƙin ciwo. Abu na 11, al-imanu bil qada'i wal qadar, yadda da qaddara. Abu na 12, annahu la yakfi at-tasammi bil islam bal la budda min ma'rifati wajibati wal qiyam biha. Ba kawai mutum ya san musulunci ba, a'a, sai ka san wajibin da ya shafi musulunci din da kuma tsayuwa da shi musulunci. To da wannan ake fahimtar addini, kuma da wannan ake yin addini. Kullum mu ringa yin ƙoƙari muna bin ilimi a hankali a hankali. Rayuwa ana yin ta ne a hankali. Ai ko mu'amala zaka, ya kamata ka yi mu'amala da mutum mai hankali, balle ilimi ya kamata ka bi shi a hankali. In ka je kana ko a rayuwa ta yau da gobe, ka je kana mu'amala da mutanen da ba masu hankali ba ne, wata ran in sun tashi yin wautar kai za su yi ba. Da alamun gane? Shi yasa in za ka yi mu'amala da mutum, ka yi mu'amala da tarbiyya. Me yasa za ga hatta aure, bayan manzo Allah ce tun kahul mar'atu li arba'in: li maliha wa li jamaliha wa li hasabiha wa li diniha. Sai ce alayka bi dhati ad-din taribat yadaka. Ina umartaka da ma'abuciya addini, ma'ana mai hankali, mai nutsuwa. Ma'abuciya addini in ka aure ta, in zaman ya dore, za ku dore a cikin addini da mutunci, saboda mai tana da hankali, tana da fahimta. Amma in ka je ka ɗauko mara hankali, mara tarbiyya, in kun zauna za ku zauna ne tana cin mutuncinka. In kun rabu za ku rabu ne tana tona ma asiri. Shi sa ka ce ma alaika bi zati dini taribat yadaka. Ai ba kowace mace bace mace, wato ba kowace mace bace macen aure. Akwai mace da kana zuwa neman aurenta, yau da gobe, yau gobe jibi, ka gano ba mata aure bace, sai ka rabu da ita. Muna ganewa? Wata matar fa kuna cikin shiri da ita, duk abin da kuka sai ta gaya kawaye, duk abin da kuka sai ta gaya danginta. In ka aure wanda zaka samu rufin asiri? Ba za ka samu, domin ba ta da hankali. Ba za ka samu rufin asiri ba. Kai wata ma idan ta tashi, kai Ustaz ne ka je gurinta, za ta nuna ma musulunci kullum da hijabi. In za ta dan baka abu hannu, sai dai an jefa ma haka, wai ka hannunka ya taba hannunta, ita ga ustaziya nan kuma kila tana gefe da waɗansu tana nan tana bushashata, saboda ba ta da hankali. Shi sa in za ka aure, matasan nan in za ku yi aure ku tsaya ku nutsu. Shi sa na ga gidan aure ana faɗa har mamaki nake. In ganni ni ga matan nan da dama a gida, amma ba rigima ko so ɗaya, saboda na aure masu hankali, masu mutunci, masu sanin ya kamata. Ni gidana ba a rigima. Muna gane? Saboda na yi amfani da alaika bi zati dini taribat yadaka. A ka nemi danshin ka dai daban, ni nawa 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 ne. Wai kaji Allah ya sa shi, wai Allah ya sa shi a danshin mu. Nace a ka dai nemi danshin ka, ni na danshin nawa ne, ni kadai. Nemi naka can, amma nawa nawa ne, ni kadai. Allah ta'ala shirye da mu. Shi sa za ga da mai shekaru da wanda ba mai shekaru, da wanda ya taba aure da wanda bai taba aure ba, in ka ce kowa ya nemi mata aure, ba iri ɗaya za su nemi ba. Wanda ya taba aure zai nemo mai hankali, mai mutunci, mai daraja, dan a nan ne za a zauna lafiya. Shi kuma wannan ya tashi fuska zai kalla da fata, ai fara ce wallahi, an ce shi kenan buƙatar ta biya, ai doguwa ce, ai kaza ce. To daga nan zaka ɗauko kanka. Muna gane wannan shawarar da addini ya bayar, alaika bi zati dini taribat yada, kar ka kauce masa. Su ko mata da aka ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju wa illa takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. In ba a ji an samu namiji mai addini mai kyakkyawar ɗabi'a ba, kuma sai a samu matsala. Amma an samu namiji mai addini mai kyakkyawar ɗabi'a, aka samu mace mai addini, sai ga an zauna a gidan, kai ka ɗauka a cikin aljanna ake, an gama da mijin aljanna da kuma horin aini. Muna gane ha? Isa za ga mutum bini bini shekara 10 sai ce bari ya ƙara. Amma ka zauna da mata kwa ɗaya kamar fitilar keke shekara da shekaru, Allah ya yi.
Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.